Nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina. Wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba.
Mu nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina. Wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba.
Mu nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina. Wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba. Mai nema ba zai rasa san ba, ya nema in bai samu ba. Ba wai sai babbar sana'a ba, karama ke zamantowa babba. Zaman banza ba hujja ba, ba zai kai magaci ko samu ba. Mu bar buri daga masana'a dangina. Wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba.
Mu nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina. Wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba.
Mu nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina. Wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba. Mai nema ba zai rasa san ba, ya nema in bai samu ba. Ba wai sai babbar sana'a ba, karama ke zamantowa babba. Zaman banza ba hujja ba, ba zai kai magaci.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Sana'a Sa'a. Masu kallo, kamar yadda muka san, wannan shirin na Sana'a Sa'a shiri ne wanda kan zagaya domin zantawa da waɗanda suka riƙi sana'o'i na hannu, musamman domin dogaro da kawunan su, don jin irin ta bakin su, irin matsaloli da kuma nasarori da ake samu a cikin irin wannan sana'a, tare da kuma irin shirin da suke wa sana'a domin ganin sun bunƙasa ta, da kuma irin jawo hankalin da za su riƙa yi ga matasa maza da mata domin su ma su kama sana'o'in dogaro da kai. Sunana Abubakar Adam Funtuwa, wanda a yanzu haka ina nan cikin birnin Katsina, inda nake zantawa da masu sana'o'in ɗaya bayan ɗaya. A wannan makon ma ina tare da wata baiwar Allah wadda take tata sana'a ta saƙa. Ita kuma saƙan wani abin daban ne, domin saƙoƙin sun rabu kashi-kashi, wanda idan muka ji zantawa da ita za mu ji ko wace ce ita da kuma irin sana'a da take. Da haka masu kallo, ku biyo mu don jin yadda hirar tamu za ta kaya tsakanin mu da ita. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, to za ki iya gaya wa masu kallo, ga suna kallo, za ki iya gaya wa masu kallo sunanki da kuma sana'ar da kike.
A taƙaice dai ni sunana Salima Ibrahim, kuma ina yin saƙa kamar saƙar inji, saƙar hannu, muna yin huluna da takalmi, muna yin suwaita, kuma muna yin set ɗin jarirai.
Na'am. To Malama Salima, kin kai shekara nawa da fara wannan sana'a taki?
Eh to, alhamdulillah, shekara na 5 Da farawa.
Da farawa.
Lokacin da na fara, na yi graduate, na yi kandi ne 2014 na fara saƙa. To, ina zaune gida, na samu admission 2015 ne na ajiye. Da na je na kammala karatu, shine yanzu na zo na ci gaba.
Ok, dama can kina yi sai kika tsaida ta kenan.
Eh, sai na tsaida da na samu admission saboda ba zai yiwu ka haɗa biyu ba.
Ki haɗa. A ke ce ba ki abu ko na bai yiwu a haɗa karatu da karatu.
A'a, kawai dai ni ɗin dai na fi son in yi concentration kan abu ɗaya.
Na'am. To Malama Salima, kasantuwan gashi akwai sana'o'i da dama a cikin al'umma wanda mata ke yi ma irin ki da su wanda suke ma kafin su yi aure da wanda suke da aure. Amma sai gashi ke kin ce saƙa kika zaɓa. Me ya jawo ra'ayinki da ya sa kika zaɓi sana'ar saƙa?
Eh to, ka san kowa da yanda Allah yake abun gannan nashi. To, ni na zaɓi sana'ar saƙa ne saboda kamar ya fi zama min sauƙi. Na koyi ɗinki, na yi, na yi, ina kan koyo ma, amma har yanzu alhamdulillah ban iya sosai ba. To sai na ga saƙa ma idan aka faɗa mun a baki, na zo gida na gwada kuma zai yi. To sai na ga kamar irin to nan dai zai fi mun sauƙi. Ka san komai ka ɗauki abin da ke da sauƙi a rayuwa. To shi ya sa na ɗauki sana'ar saƙa a matsayin sana'ata.
Wato sauƙinta ne ya sa kika faɗa mata, ba don kin san wasu akwai suna kallon samu, suna ganin.
Yauwa, eh. A'a, ni gaskiya ba samu ba ne. Kawai dai na ɗauke ta ne a matsayin ta fiye mun sauƙi, shi ya sa.
Na'am. Da kika tashi kawai kika kai kanki aka koyar da ke ko kuma kawai an.
Eh to, ba koya na yi ba. Da na dawo gida na tarar da injin saƙa, sai na ce to me zai hana in jarraba saƙa ni kuwa? Sai su mama suke cewa to ya za a yi ki saƙa ba ki iya ba. Sai na ce to bari in je, akwai wani anty mu nan kusa in tambaye ta. Da na je nake ce mata kin ji kin ji ina so in yi saƙa, na zo na tarar da inji. Sai mama sai take ce min to in za ki yi hula, za ki iya sa allura 100, ki yi saƙa kamar misali 20 in mai kunne ne na jarirai. To, da na zo gida ta gama min explaining, na zo na yi, sai na ga hulan yayi, sai na kai mata. To a haka a haka dai in na je nakan rubuta, in zo gida.
In yi, in yayi kuma in kai mata. Haka na goge da sana'ar saƙa.
Eh, wato ke ba ta kin yi takakkiya ne dan a ba kin je makaranta ba ne an koyar da ke?
A'a, ba makaranta na je ba.
Kin yi min jawabin akwai zare 100 da waye, wannan na san duk me Allura 100 da ake yi, amma kuma saƙa 20.
Allura.
Ko duk yaren ne dan bambance yaren da
Eh, to kamar yanzu To idan aka ce maka ka sa allura 100, za ka sa allura 100, za ka yi kucin. To idan kucin in ne za ka yi, sai ka goga sau 40 zuwa da dawo. To 20 ɗin farko da za ka saƙa shine za ka fidda kunnuwan hulan. Idan ka gama kunnuwan hulan ne za ka ƙara rufewa inji ka yi saƙa 20, ka ga 40 kenan. To ka hidda kunnen gefe dama da hagu. Idan ka rufe kunne, a wani ana mata kubaka biyu, za ka ƙara saƙa kamar 30 sai ka rufe. To sai ka goga saman hula. In mai kwalliya kake so, to in single kake so dai ya danganta, different colours dai ana yi.
Kin ji, dole ki haƙuri, na ji kina lissafo abin ne kamar azkar. Na ce 20 zuwa 20 dawowa, to kin ga za mu ji yadda abin yake.
Ba ka da matsala.
Na ga yadda ake ja ana komawa.
Yauwa, eh.
Shi wannan jan kamar mai koyo, kin san yanzu kin fara lissafi, wani zai tsoratar da ita ko tana so ta koya sai ta fasa.
Eh, haka.
To za ki tunanin cewa akwai wani ƙalubale da kaiwa da kawowa. Wato idan mutum ya zo, jan da ake yi shi ne za ka lissafa Na ɗaya.
Ɗaya.
In ka kai ka dawo shi ne ja ɗaya.
Biyu, biyu dai.
Zuwa ɗaya kenan.
Zuwa ɗaya, dawowa ɗaya.
Na'am, ya ka yi biyu kenan.
To kaga za ka yi Yauwa, eh, za ka yi sau 20.
Ya zama 40 kenan.
Yauwa, idan ka yi 20 ɗin farko ne, akwai inda ake rufe injin ɗin. Za ka rufe inji sai ka turo allurai 12, sai ka bar 20 baya, sai ka turo sauran. To in ka rufe injin ɗin, su alluran da ka bari ne za su yi saƙa, na gaban ba za su yi ba. To shine za ka yi kunnen hula ɗaya. Kamar left hand kenan. Idan ka kuma buɗe injin ɗin ka koma hannunka, za ka yi ta right hand.
Ɓangaren dama.
Yauwa, to idan ka yi wannan sai ka kuma dawowa hannunka da ka fara yin kunnen farko, sai ka yi saƙa 20. Ka ga da 20 ɗin farko da ta biyu, 40 kenan.
40 kenan.
To sai ka rufe kubaka, za ka dinga ɗaukar ƙasan hulan, kamar yanzu misali saƙa inji ne nan, za ka rufa haka. Akwai wani abu da ake kira fika, za ka dinga ɗauko shi kana haɗe shi da allura haka.
Kana shigar da shi.
Yauwa, kana shigar da shi. Idan ka gama shigar da shi sai ka yi gogawa ɗaya. To ka rufe kubakanka na farko kenan. Sai ka je na biyu, in biyu za ka yi, in ɗaya ne, ya danganta. In ka je ta biyun ma za ka yi saƙa 15, sai ka sa kwalliya kamar wannan hula, ka ga akwai ratsi. To za ka ratsa kalan zaren da kake so, sai ka ƙara ɗauko wannan ɗayan zaren, sai ka ƙara sa, sai ka yi saƙa 15. Can ka yi 15, nan ma 15. To sai ka rufe kubaka na biyu. To ka gama hulan yaro, sai saman hulan. Ana yin kwalliya, ya danganta, wasu na son single. To za ka ɗora ka goga. In ta jariri ne za ka iya yin guga 40, 50. In ta babba ne kuma za ta ɗara.
Kin taɓa magana kubuka, ni ban san kubuka, na san mai kallo bai san me ake ce kubuka ba.
To eh, sai mu je ya ga abin gannan.
Na'am, to in mun gani za mu gane abin da ake ce kubuka.
Yauwa, eh, in kuka gani za ku gane me ke kubaka.
Bari in dawo ɓangaren awo.
To.
Bambanci na ji zuwa da dawo wannan, sannan na san mutane ba ɗaya ba ne.
Eh, mutane ba ɗaya ba ne.
Wani jaririn za ki gan shi tabarkalla, wani kuma za ka gan shi masha Allah.
Eh.
Ya in aka ga jariri, ya kuke gane awo?
To. Eh to, ya danganta da kalan yaron da muka gani. Hula dai normal hular jariri allura 100 ne. To idan mutum dama zai gaya maka, yaro na ina haifarsa da girma, a'a yaro na ba shi da girma, ko kuma yaro na ƙarami ne amma ina son oversize.
Maje gaba in ji Hausa ko?
Yauwa, eh, to idan ka tashi a kan 100n nan za ka ƙiyasta, to ai ta ce babban size take so, bari in ƙara allura 20. To za ta yi expanding. To a haka a haka, ba auna ake da tape ba kamar ɗinki. Kai za ka ƙiyasta, wani kuma zai kawo maka. Kamar yanzu idan za a yi maka riga, dole za a auna. Shi ne wannan za a yi awo na babba, amma na yaro gaskiya ba awo ba ne.
Wato adadin allura kuma za mu iya cewa shine adadin awon kenan shi ma.
Yauwa, shi ne adadin awon saƙa.
Babu magana.
Eh, saboda kowane inji za ka samu allura 200 ne, to a haka za ka ringa ƙarawa. Yaron da zan yi wa saƙa shekaran shi 2, to ga adadin alluran da zan sanya. Za ka dai ƙiyasta ne.
To wato wannan abu yana buƙatar lissafi da wane ne.
Yauwa, eh.
To ya kike ganin sana'ar sa'a, sana'a ita wannan sana'a ta saƙa ga wanda bai yi karatu ba? Domin duk abun nan, duk bayanin da kike yi za ki ji cewa Kina bayani ne cewa a lissafa kaza, a lissafa kaza. Ya take ga wani dole sai mutum ya yi karatu kuma ko ba karatu ba?
Ai ko ba kai karatu ba lissafi, to wanda bai karatu ba ba yana kama kuɗi ba?
To na ga wannan ba kuɗi ba ne kika
Eh, ba kuɗi ba ne ba, amma me dole kowa zai iya lissafi ko da Hausa ko da yarensa ko da komai. To ko ba kai makaranta ba za ka iya saƙa, saboda gashi an yi nambarin allura, daga nan zuwa nan 10 ne, daga nan zuwa nan 20 ne. To da an gwada maka daga nan zuwa nan allura kaza ne, to za ka san ya ake nufi.
Bari mu je saƙa da na ga wasu na yi da hannu, kamar nan ma da na gani, sannan wasu suna yi da inji. Me bambancin su?
Eh to, saƙa akwai abin da ya sa muka ƙirƙiro saƙar hannu muka haɗa da ita da ta inji shine wasu za su zo su ce suna son set amma hula biyu safa biyu. Muna son safar hannu da ta inji, muna son hula ma haka. To shi yasa sai na ce to me zai hana, da ina karɓowa wata ke yi sai in karɓo sai in haɗa a set. Sai na ce to me zai hana mu ma mu zo mu fara yi. To da haka muka zo muka fara yin huluna, za mu yi na hannu design kala kala, za mu yi na inji kuma. Saboda masu cewa suna son set, kuma akwai masu cewa zallan na hannu ma suke so su a yi musu.
To muna son za mu so mu ji dalilin da yasa wasu suke son na hannu, wasu kuma suke son na inji ɗin. Shi ne bambancin na hannu da na inji?
Eh to, bambancin saƙar hannu da ta inji, ka ga wannan yayi kwalliyar shi yayi ɗan manya manya Ya fita kuma yayi design mai kyau.
Ya fita.
Ta inji kuwa ba yanda za a yi ta irin wannan. To wasu suna sha'awan wannan ɗin, shi yasa suka fi son ta. Wasu kuma sun fi son ta inji saboda lasting.
Ta fi ƙwari, ta yi
Yauwa, idan ka yi ma yaro set za ka iya goyo biyu uku ma bai yi komai ba. To shi ya sanya ya danganta da ra'ayin dai su masu siya.
To cin zare fa, don kin san shi ma fa ana yi ana aunawa.
Eh, gaskiya.
Ya cin zare, wace tafi cin zare?
Ta hannu.
Ta fi cin zare, ta fi tsada kenan?
Eh to, ta fi tsada gaskiya wani lokacin. Dan za ka ga hulan inji da za ka yi ma yaro a zare zai rage wani, wani kuma dai zai yi duka, ta hannu ba za ya rage ba kuma sai ka ma daɗa.
Sai ka samu ƙari.
Yauwa, to shi ya sanya ta hannu gaskiya ta fi cin zare.
To bari in ji koyo. Duk da ke baki ɗauki tsawon lokaci kina koya ba. Ita in ana koyon sana'a ta ɗinki hannu, ta saƙa hannun nan. Duk na san akwai masu koyo a wajen ki kafin ma in zo kansu masu koyo ɗin. Wani irin matsaloli ne wanda za a ce sun zama ruwan dare ko ina akwai su in dai irin wannan sana'a ake yi? Dole mutum idan yana yin ta sai ya haɗu da ita. Wace irin matsala ce kike tattare da ita?
Kawai ni dai matsala na da masu koyon saƙa ɗaya ne zuwa biyu. Na fi son idan ina yi maka abu ka yi concentrate.
Ka mai da hankali.
Yauwa, to wasu za ka ga idan suna yi ba sa mai da hankalinsu kuma ba su ɗau abun experience abu ba. Kawai dai ya zamana ina so in ga ka nutsu, in ina maka kana gani. Ya zamana in ka zo sati, a sati na biyu za ka kawo min abin da ka gani, ai zan ji daɗi. To wasu gaskiya zan ta fama da su, in ta faɗa, in ta faɗa. Su zo su yi, su zo su yi. Suna yi, suna yin wani abu daban. To ni gaskiya shine abin da kamar ƙalubalen da nake fuskanta ga masu koyon ba.
Ƙalubale. Da masu koyo kenan. To ai dama ina so in zo akan irin mutanen da ke koyarwa, amma yanzu ina magana ne akan cewa idan duk mai zuwa koyon sana'a irin wannan, bari mu ɗauki masu walda a matsayin misali, za ki ji an ce maka shi tana samun ciwon ido, akwai wannan matsalar da dole in dai walda kake yi in baka da sai ka fuskanci wannan. To ita saƙa tana da wata matsala wadda za a iya cewa in dai mai yin ta ne dole ya san akwai matsala kaza kuma?
Eh, gaskiya akwai.
Wace irin matsala ce?
Za ka ga idan baka taɓa kallon injin in ba, za ka ga alluran ma ba ka ganin su.
To.
Za ka so ka yi abu sai ka ce ni fa ba na ganin alluran nan ma, ko idona yana yin ruwa. To haka saƙa hannu ai abin da za ka sa idon ka ne. Za ka ringa tsallakewa, amma madadin ka shiga haka za ka tsallake, za su ce su ba sa gani. Yauwa, to shine gaskiya Eh, matsalar saƙa ita na da wannan.
Matsalar saƙa. Tana da wannan matsala. To ya ake yi wajen ganin cewa mutum ya wuce wannan matsalar ta daina samun mai damuwa?
Eh to, in ka kamar yanzu in ta inji za ka yi, in ka yi ɗaya, ka yi biyu, a na uku in sha Allahu ma idon ka zai ringa gani lafiya lau, za ka san ya alluran suke da sauransu. To shine kawai.
Kuna wasu hanya wajen samar da musu da ganin cewa a ga yanda za ki riƙa ganin abubuwan, ga yanda ake kira ganin hanyoyin?
Eh to, shine sai a fito abun waje. Idan cikin haske ne mutum ya zo na farko ya ce baya gani, to in sha Allahu in ya nutsu Zai tantance ya suke, ya kuma ake yi. An fi son a yi ta a haske gaskiya saboda matsalar annoba.
To bari in duba irin nasara da yake samu tun daga wannan lokacin. Yanzu kin kai shekaru da dama kina wannan abu. Wane irin nasarori kika samu da wannan sana'a taki?
To alhamdulillah, nasarori akwai kam da dama. Ba laifi. An samu nasarori tunda ko a ce yau mutum ya zo ma gare ka ya iya ya zo ya zama wani abu, babban nasara ne. Kuma bayan nan duk wani dai abu hidindimu dai za ka iya yin ka, duk da dai iyaye na yi, su ke yin Yauwa.
manya manya.
To amma kai ma naka ba za ka gaza ba gaskiya. Alhamdulillah ana yi bakin gwargwado.
To na ji kin ta magana wanda aka koya. Wannan na nufin cewa kin koyi, wasu sun koya kin sun tafi kenan a wajen ki sun je sun kama nasu?
Eh to akwai wanda aka yi mawa sun je sun koya, sun je suna yi. Akwai kuma waɗanda suke kan yi yanzu, su ne set ɗin farko da za a yaye.
Za a yaye su.
Eh to akwai kuma wani center da muke zuwa, su ma ina ɗan yi musu.
Kamar koyarwa.
Yauwa, ina ɗan koyar da su. Amma dai waƴannan da ka gani su ne set ɗin farko dai da suka zo gida suka iya, kuma ina so in sha Allahu za a abun ɗin su.
Malama Salima, ana kai mutum kwana nawa ne kafin a ce yanzu ya zama maɗinki ko masaƙin hula da sauran abubuwan da suke kike saƙawa?
Eh to ka san mutane kala kala ne.
A matsayin ɗan koyo. Eh, kullum ana cewa akwai ƙwaƙwalwa kala kala. Sai ki auna mai fahimta yakan kai lokaci kaza, mai ƙasar fahimta yakan kai shekara kamar yaya?
Yauwa eh. To gaskiya mai fahimta ko a iya ma 2 weeks zai iya.
Wato sati 2.
Yauwa, eh, sati. To wanda kam abu sai dai a hankula, to zai ɗan tayi, ya tayi, ya tayi. Kamar akwai matsalar da na fuskanta kan wata yarinya. Sati ya kai wani kamar zai kai month ɗaya ma. Kullum muna abu ɗaya, hula, hula, safa. In za ta yi hula sai ta yi kamar zan safa. Sai ta ce ta manta. To gaskiya wannan abun shi ma dai.
Amma har yanzu tana bubbugawa.
Yauwa eh, eh, har yanzu tana nan tana yi, to kuma yana son naci da
In ka iya ka iya kenan.
Mm,
Daga lokacin da kika koyi wannan zuwa yanzu, baya ga abin da aka koyar da ke, wace hikima kika sa cikin aikinki wanda ke ne kika kawo wannan abun wanda ba shi aka koyar da ke ba?
mm, mm.
Kin yi tunani kika ce bari in yi amfani da zaren saƙa in yi wannan abubuwan. Kin taɓa kwatanta yin wani abu wanda ba saƙan ba, wanda ba hula ba ko riga? Wanda hikimar ki ce ke kika kawo wannan, ko kuma a cikin riga abin da ba a yi ke kika zo kina sawa a cikin naki yanzu kina ƙara ma abin armashi. Kin taɓa wannan tunani?
Eh, akwai abun da ake ƙara, kamar yanzu idan zan yi hula, to nakan nemi ƙyalƙyali. Ka san abu yana ana son abu mai, yauwa, to ana sa ƙyalƙyali a ciki kamar irin ɗan layi biyu jikin kubaka, ko da yake ka ce ba ka san kubaka ba.
Mai ɗaukar ido. Eh, kubaka za ki ga masu kallo kubakan nan.
Eh to za ka sa kamar layi biyu haka, zai yi attracting ɗin mutane. In ka ina sa ƙyalƙyali, bayan ƙyalƙyali kuma akwai rigan da muke yi kamar umbrella ce. Irin mun na kalli ɗinki ne na yara, sai na ce to bari in zo in kwatanta yi da saƙa naga zai yi. To i akwai dan dai sample ɗin ke babu, amma na yi na yi ma dai. Za ka ga yayi shape kamar umbrella lafiya lau. To wannan shi ma shi ne na ƙirƙire shi, na ce bari in ɗan jarraba yi in gani.
Kuma kika yi amma ya samu karɓuwa wajen mutane?
Yauwa eh, kuma i gaskiya ya samu karɓuwa, dan in ma na yi kam da akwai mai siya.
Na'am.
To ana yin himar shi ma za ka zo ka ɗan sa abu dai da zai ɗan ba mutane sha'awa su saurin siya.
Sha'awa. Duk wannan ƙirƙira daga cikin ƙirƙirar ki.
Eh, yauwa eh.
Wani cikin ayyukan nan gabaki ɗaya daga abubuwan da kike lissafo, wanne yafi baki wahala a ciki?
Mm,
Wanda yake ci miki lokaci ko kuma ɓata miki zare dai wani abu dai mafi wahala wanne yafi a ciki? Ciki ko safan ko hulan ko mene?
mm. Eh to riga gaskiya yana da ɓata lokaci tunda kowane part part daban, hannu daban, gaban riga, baya. To sai ka yi su daban daban. Sai ka zo ka sa wuya daban. To ka ga riga yana ɗaukan lokaci, kuma in ina yin shi na kan ji kamar ma dai, yauwa eh, kuma yana da ɗaukar zare sosai.
Ki bari.
Cikin saƙa dai riga ya fi ɓata lokaci kuma ya fi cin zare sosai. Gaskiya kuma matsalar yauwa eh daga riga ne.
Shi ne, shi ke da matsala kenan. A tarihin fara sana'an nan, wane ƙalubale kika fuskanta da ita sana'a wanda ba ki taɓa manta da shi ba akan wannan harka dai wadda ita ce shine yana ci miki tuwo a ƙwarya kullum kina tunawa da shi ko da ba za ki manta da shi, wanne ne shi?
Mm. Eh, ƙalubale ɗaya ne kam. Akwai wani ciniki da muka ɗan fara yi da wata.
Ta ce tana so ta in mata hula. To in za a yi maka saƙa za ka faɗi adadin yaron ka ya yake.
Eh, girman.
To ta aiko yara ƙanana. Sai mama ta ce za a mata hula, na ce to ku kawo. Na zo na yi hula da aka kai.
Ba tare da faɗin adadin da take so.
Yauwa, eh, bata faɗa ba. Da aka yi hula aka kai mata, ta ce hula yayi kaɗan. Sai na ce to ni ma an ce yaro jariri, na yi tunanin na jariri, ta ce a'a. To garin irin dai exchanging da muke yi, ta faɗa in faɗa, take cewa ita fa ma bata ɗauka saƙa sana'a ba. A to wannan gaskiya eh.
Shi daga cikin matsalan.
Eh.
To kin ga an zo daidai inda ya kamata mu magana ma ita in ka ɗauka sana'a ɗin.
Eh.
Ya kuke ganin karɓo saƙa a wajen mutane?
Mm.
Suna karɓar al'amu, suna ganin girman sana'a, ko kuma kuna da ƙalubale na ƙila raina sana'a ma da kuma rashin mai da hankali?
Eh, to kaga kamar ire-iren wannan da na maka bayani yanzu, kamar raina sana'an ta yi.
Mm.
Tunda ta ce ni ban ɗauke ta sana'a ba. To kuma wani ɓangaren mutane sun ɗauki saƙa sana'a gaskiya sosai. Suna so a musu, kuma ka san shi kamar weather ne.
Mm.
Cikin sanyi za ka ga mutane na rashin siya.
An fi sayen shi irin wannan lokacin.
Eh, an fi sayan shi irin wannan lokacin.
Na'am.
To idan kuma sanyi ya ɗan ba da baya, sai mai haihuwa haka, mai so ya kai gidan suna da sauransu. Shi zai neme ka ya ce yana so ka mishi set kaza mai kalan kaza. To shi ne.
In an na san kenan set yana kai misalin nawa ake sayar da set ɗin ita wannan saƙa?
Eh to, ƙaramin set dai 1,500, ƙaramin set na jarirai. Set duka complete da shawul da wando da safa da riga da hula 2,500.
Riga.
Riga da wando kuma da hula 1,500.
Za a siya
To akwai double zaren da ake sawa double biyu.
ake ana ruɓa shi kenan, ana ɗinka shi.
Yauwa, shi kuma yana kamawa 3K har 4.
To, to bari yanzu a irin ita nasara kuma an yi maganar ƙalubale, dole akwai nasara wadda kika na ta kin riƙe ta, wadda ita ma guda wadda ba za a manta da ita ba.
Eh. Mm.
Wacce ce wadda ba ki taɓa mantawa wadda sana'ar nan kika sa'a tun sanadiyyar sana'a aka samu?
To nasarar da na samu gaskiya a saƙa ita ne. To akwai nasarori
Suna da yawa.
Akwai nasarori kamar yadda na maka bayani a farko.
Mm.
To nasarar da na samu ina jin daɗinta har yanzu. Ita ne na yi saƙa biyu ma wata mata, set biyu kenan. Sai na kai mata, sai take cewa to me zai hana mu daidaita da keken ta. Kaga kamar ta silar saƙa ne na lokacin keke na ɗaya ne. To da na yi mata wannan saƙa ta gani, sai tana da keke sabo. Take cewa to me zai hana mu daidaita da wannan ki ɗauke shi kamar matsayin kakara kenan.
Mm.
Yauwa, to na ji daɗin wannan abun gaskiya saboda a ce ta silan abun da na yi ya sanya har na tashi daga ɗaya yau na koma biyu.
Samu wani babban. Gaskiya ne.
To gaskiya na ji daɗin wannan.
To yanzu wane buri gare ki, Malama Salima, nan da wasu shekaru a cikin wannan harka?
Eh, akwai burirrika kam da yawa gaskiya. Ina so in ga na buɗe kamar center babba da ya zamana, yauwa, eh, a mata da yara da duk mai sha'awa.
Wata cibiyar da zaki koyarwa.
Ina so in ga na buɗe suna zuwa ana koyawa da wanda ta saya yaran da nake da su yanzu su amfana.
Na'am.
To ina da wannan burin gaskiya.
To, na'am, shi ne burin ki yanzu a cikin wannan harka.
Eh, yanzu dai shine burina.
To ina ga mata, wani kira gare ki ga mata waɗanda suke zaune a gida ma kuma 'yan mata ɗin dai wajen dole komai sai an ma ina jira an kawo.
Eh to gaskiya idan dai kana da sana'arka ba za ka jira komai sai ka ce mahaifa ko da sauran dai wanda ke abun ganan in ka siya maka ba. Da 'yan mata da matan aure ya kamata su tashi su koyi sana'a saboda ko baka amfana ma kowa ba, za ka amfani kanka. To alhamdulillah, ina son mata su daure su tashi su koyi sana'o'in hannu domin dogaro da kawunansu.
To mun gode sosai, da fatan kuma wannan buri naki zai cika kuma za a ci gaba da koyar da matasa wannan sana'a kuma ma 'yan mata ma duk masu da buƙatar wannan sana'a.
Eh, duk mai buƙata.
To muna godiya sosai.
Na gode sosai.
To masu kallon mu, Malama Salima kenan, ɗaya daga cikin masu wannan sana'o'i na saƙa wanda suke haɗa safa, hula da kuma sauran abubuwan da suka shafi jarirai, kai har ma da na manya wanda ta ce sai an auna manya. Kun dai ji irin jawabinta a cikin wannan harka ta sana'ar saƙa.
Wata ke nuna cewa akwai masu raina ma sana'a, suna ganin ba sana'a ba ce ba, duk da kuma ana samun rufin asiri sosai a ciki. Sannan wasu suna koya a cikin lokaci, yayin da wasu kuma sukan ɗauki lokaci mai tsawo kafin su fahimci ita wannan saƙa. Da kuma ƙalubalen na fahimtar allurai da dama. Akwai wani zubi da ta magana wanda na san masu kallo ko riƙe wannan zubin da ta magana, wanda na san kuma kun ga ƙarin bayani shi a cikin duka wani tattauna da muka yi da ita. Lokaci ya kawo jiki, zan tsaya a daidai wannan lokaci. A madadin wannan baiwa Allah wadda muka kasance da ita da kuma ɗaukacin tawagar abokan aiki wanda suka tallafa wajen ganin cewa mun kawo muku wannan shiri, hada ku kanku masu kallo da kuma mu lokacin ku wajen kallon shirin. Abubakar Adam Funtuwa ke cewa mu kasance a wani makon kuma a cikin wani shirin na Sana'a Sa'a. Mu huta lafiya.